Hausa Post, gidan labarai da rahotanni.
Assalamu alaikum, barkanmu da raka, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tashar tamu mai albarka, wato Hausa Top TV. 'Yan sanda sun kuɓutar da yara 13 daga gidan mari a Kano. Rundunar 'yan sanda a jihar Kano ta gano wani gidan mari da ake gudanar da shi ba bisa ƙa'ida ba, inda ta tseratar da yara 13 daga cikin gidan. Rundunar ta ce ta bankaɗo gida ne bayan da ta samo rahoto daga wasu yara da suka samu hanya suka tsira daga gidan da ke unguwar Wailari, ƙaramar hukumar Kumbotso a cikin garin Kano. A wata sanarwa da kakakin rundunar SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya fitar a jiya Talata, rundunar ta ce daga samun rahoton. Kwamishinan 'Yan Sanda Sama'ila Shu'aibu Dikko ya ba da umarnin a je a yi bincike. Ya ƙara da cewa bayan jami'an sintiri sun je sun tabbatar da rahoton, sai rundunar ta dira a gidan ta tarar da yara 13, inda aka kulle su har ɗaya ma ya rasa ransa, ana ta gana musu azaba.
Hausa Post, gidan labarai da rahotanni.